A ƙoƙarin aiwatar da ilimin da suka samu a aikace, ɗaliban sashen kula da harkokin gwamnati na Jami'ar Tarayya da ke garin Gusau, babban birnin jiha, sun gabatar da tallafin sabulayya, tufafi, katin-katin na Indomi da kayan tsaftar mata da man shafawa da dai sauran wasu muhimman kayayyaki daban-daban a gidan marayu da ke garin Gusau. Ɗaliban dai sun kuma bayar da tallafin kuɗi ga marasa lafiya da ke kwance a babban asibiti da ke garin Gusau, babban birnin jiha. A yayin gabatar da tallafin, Dr. Yahaya Sa'adu, wanda malami ne mai da kwas ɗin da ke kula da harkokin jin daɗi da walwalan al'umma na Jami'ar Tarayya da ke garin Gusau, da sauran ɗaliban wannan sashe sun jaddada mahimmancin wannan karamci dangane da irin halin kuncin da mutane da dama ke fuskanta a halin yanzu, inda kuma suka yi kira ga sauran masu hannu da shuni da su yi koyi da su wajen taimakawa mabukata a faɗin jihar.
Mun yi ne domin mu ba da ita mu gudunmawa wurin taimaka ma marasu lafiya da kuma marayu da kuma yara haka. So wannan ɗalibai 'yan aji huɗu ne wanda suke course wanda ake kiran da Turanci Social Welfare Administration. So shi wannan course ɗin na ƙoƙarin karantar da yara taimakekeniya o taimakon juna ga mabukata. Su 'yan mabukatan su ne sun haɗa yara, mata, sannan akwai marayu da sauransu. So ganin haka ne muka zo da wani tsari a cikin class akan cewa da buƙatan mu tallafa ma mabukata. So kuma su yaran sun amince da haka, inda suka ba da goyon baya da haɗin kai, suka haɗa abin da Allah ya yassare musu don ganin sun taimaka ma mabukata.
A jawabansu daban-daban, jami'ar da ke kula da gidan marayu na garin Gusau da sakataren babbar asibitin Gusau sun yaba wa ɗaliban bisa wannan gagarumin ƙoƙari, inda suka yi kira gare su da su ci gaba da wannan huɓɓasa. Ana sa ran dai a ci gaba da aiwatar da wannan muhimmin ƙoƙari ga sauran masu ɗan ƙaramin ƙarfi a faɗin jihar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.